Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara tara mu yau, wanda yake ranar Alhamis 21 ga watan Satumba 2023, wanda ya daidai ga 6 ga watan Rabiul Awwal na 1444 bayan hijira ta Muhammad Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam. So da haka muna amfani da wannan dama mu yi wa membobi na wannan majalisar zartarwa barka da zuwa. Haka kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa abubuwan da za mu tattauna su ci gaba da zama masu amfani ga al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Ina so haka dai na ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa muna nan a kan bakanmu na cika dukkan alƙawarruka da muka yi musu domin ci gabansu da walwalarsu da kyautata mu'amala da rayuwa ta al'umma na wannan jiha. Haka kuma ko a yau ɗin nan akwai abubuwa insha Allahu wanda za mu tattauna, musamman ayyuka waɗanda muka bujiro da su kuma muke sa ran in Allah ya yarda za a fara su domin al'umma su amfana. Muna neman haɗin kan al'umma da kuma neman addu'o'insu ta yadda za a ci gaba da yin ayyuka na alheri domin al'umma na wannan jiha. A jiya na gabatar da jawabi akan abin da ya faru wanda ita wannan kotu wacce ta zauna akan ƙarar zaɓe na gwamna da aka yi ta yanke hukunci. Kuma a jiya na gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin goyon baya da aka nuna mana da irin addu'o'i da suka yi mana. Kuma mun tabbata Kano garin bayin Allah ne maza da mata, kuma muna da yaƙini addu'ar su in Allah ya yarda ba za ta faɗi a banza ba.
Kun zaɓe ni da yawan ƙuri'u wanda ya kai 1,019,602, inda na ci zaɓe da tazarar ƙuri'u 128,890, inda abokan hamayya kai mu ƙara kotu akan cewa ba su yadda da wannan amincewa mana kuka zaɓe mu. Wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake kurakurai. Na so mu yi amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai rage mana gwiwa ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala. Kuma mun yi imani cewa jarrabawa ce ɗan takaitaccen lokaci. Don muna da yaƙini in Allah ya yarda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi, da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano in Allah ya yarda. Abin da yake gabanmu shine jihar Kano.
So da haka muna roƙon al'umma da a ƙara haƙuri a ci gaba da walwala da harkokin yau da kullum da ake yi. Kowa ya ci gaba da harkokinsa yadda ya kamata. Muna nan mun ba wa lauyoyinmu umarni akan cewa su je domin a jaddada wannan ƙara a kai ta kotu ta gaba. Kuma suna nan suna yin duk abin da za su yi domin a ɗaukaka wannan ƙara. Kuma muna da yaƙinin Allah ya yarda, Allah zai wuce muku gaba, zai wuce mana gaba. Kuma in Allah ya yarda za a dara, za a ci gaba da abin da ya kamata. Muna so a ƙara haƙuri, kada mutane su damu, domin mun ji wasu da yawa ma sun faɗi ba su da lafiya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu a bisa samun damuwa a zuciyoyinsu, su ma muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Allah ya sa wannan rasuwa ta zama ita ce sanadiyar shigar su aljanna, kuma Allah ya sa ayyuka da muka yi ƙoƙarin mu yi, Allah ya ƙara ba mu iko domin mu kyautata al'umma sosai yadda ya kamata. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.